Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Gimbiya Sa'adiya, kashi na 14. Ranki shi daɗe, ga abincin ki can na ajiye miki. Baki ci komai batun karin safe, ki daure ko kayan marmari ne ki sha. Bana jin komai zai iya shiga ciki na a daidai wannan lokacin, Zabba'u. A gaban ki Boka Farɗi ya faɗa mana halin da 'yar lelina take ciki. A gaban ki ya kasa magance mana komai, sai ma wani aiki mara amfani da ya saka mu. Ni fa ji nake kamar maka in yi. Zabba'u ta yi saurin tarar numfashinta. Ranki shi daɗe, daurewa zaki. Ina ji a jikina a nan warakar take. Tun da ya ce ki bincike akan ta, na tabbata akwai amfanin yin hakan. Kursiya ta gyaɗa kanta. To ta ina zan fara? Wa ma na san zan tambaya? Ni dai kan ban san ta ba, ban taɓa jin sunanta ba sai yau ɗin nan. Shiru jim Zabba'u ta yi kafin ta murmusa. Akwai shawara, ranki shi daɗe. A kagar Kursiya ta kalli Zabba'u haɗe da faɗin, ke nake saurari, Zabbina. Dariya Zabba'u ta ƙirƙire da ita. Ranki daɗe, yau kuma canza min suna ake yi? Kursiya ta ce, ki da Allah can sunan ƙauna ne. Tsananin son ki da nake ne yasa kawai sunan ya faɗo mini. Yanzu dai faɗa min, mecece shawarar taki? Na tabbata mai martaba ba zai rasa saninta ba. Abin da zaki yi shine, kawai ki tunkare shi da magana, ki tambaye shi wace ce Sarauniya Maimunatu, kuma me ya sani game da ita. Shiru jim Kursiya ta yi kafin ta ce, ina yawan jin sunayen sarakuna a bakin mai martaba, amma ko da wasa ban taɓa jin wannan sunan a bakin shi ba. Bana tunanin ma ya santa. Eh to kuma fa haka ne. Bari kafin safe na yi alƙawari zan samu miki mafita, ranki shi daɗe, wacce zaki ji daɗin ta sosai. Fuska Kursiya ta ɓata, dan ita kam yanzu ta so a ce sun samu mafita. Sanin cewa Zabba'u na da zurfin tunani yasa ta bari har zuwa goben. Zabba'u na komawa ɗaki ta hau tunanin tunanin yadda za su yi. A ƙarshe ta yanke shawarar kiran ‘yar uwarta da ke birnin Gabas a wata masarauta can daban, ko ta taɓa jin labarin Sarauniya Maimunatu. Tana lalubo wayarta ta latso kiran Hashiya, sai dai ta ji ana surutai babu kuɗi a wayar. Cike da takaici ta bubbuga ɗiyarta Indo da take bacci. Budurwa ce kimanin shekara 16. Ta tashi tana mutsutsuka ido cike da takaicin tashin ta bacci da Zabba'u ta yi. To bakar almarafi tsararra, ni ba iskanci ne tashe ki mun ba. Rancen kuɗi zaki yi mini a layin, ina son yin waya mai matuƙar muhimmanci. Tsaki Indo ta haɗa da karɓar wayar, ta ranto ₦100 sannan ta miƙa wa Zabba'u. Bugu biyu Hashiya ta ɗauka, cikin rakaɗi ta ce, Zabba'u gundun zunubi, kowa ya ce ya jiya da ke ya kwana kiyama. Yau kuma da me kike tafi? Ɗaure fuska Zabba'u ta yi, Hashe bana son shegantaka. Kin fi kowa sanin na tsani kirarin nan ba. Na ji to ya gida ya iyali, Hashiya ta faɗa cikin raha. Zabba'u ta canza murya zuwa muryar ba wasa. Tambaye ki na kira in idan Allah Hashe, ki faɗa min idan kin sani. Wata Sarauniya Maimunatu, kin san ta? A wani yanki take? Ido Hashe ta zaro cike da al'ajabi. Zabba'u, me yake son sani akan ta? Me ya dame ki da zancenta? Zabba'u ta sauke ajiyar zuciya, alamun da Hashe yana da masaniya ko yaya ne akan ta kenan. Uwar gijiya ta ce ta saka na mata bincike akan ta. Ki dai kawai ki faɗa min idan kin sani. Dariya Hashiya dai ta ce, ai dama na san wani kaya sai amale. Idan kun saba kuna ci riba anan dai ba za ku ci ba. Gwara ma ku jefa kanku ga hallaka. Kanta Zabba'u ta dafi, kayya, ni fa ba wannan nake son ji ba. Hashe kawai ki bani amsar tambaya ta idan kin sani. Hashiya ta taɓe baki, kaɗan na sani ba sosai ba. Sai dai akwai wata mata wacce muke tare da ita anan, wacce ta san ciki da bai na Sarauniya Maimunatu. Bari yanzu nan na kira ta na haɗa ku ki sha labari. Kafin Hashiya ta kira Zabba'u, Zabba'u ta yi gaggawa tafiya ɓangaren Kursiya, ta same ta tana bacci. Sosai ta sanya da Kursiya ta ƙi jinin tana bacci a tashe ta. Hakan ya sa ta fara tunanin ko ta tafi ne, sai kuma ta tuna da yadda ta matsa ta samu labari akan sarauniyar. A hankali ta bubbuga ta tana ambata sunanta. Kursiya sai gyara juyi da ta yi, ta gaggauta ɗago kanta da zumma yin masifa ga kuma waye tada ta daga baccin da ta daɗe tana juyi bai ɗauke ta ba. A daidai lokacin da ta samu ya ɗauke ta kuma aka tashe ta. Zabba'u, ina ganin duk gidan nan kin fi kowa sanin na tsana a tashe ne idan ina bacci ko? Cikin rawan murya Zabba'u ta ce, ki haƙuri ranki shi daɗe, alkhairi ne tafi da ni din. Saurin tashi zaune Kursiya ta yi, haɗe da kasa kunnuwa tana son jin wani labari daga bakin Zabba'u. Kafin Zabba'u ta ce kuma wai ta ɗauki ƙara. Murmushi ta saki haɗe da latsewa ta ce, ranki shi daɗe, bayan na fita daga nan, na kira ‘'yar uwa ta Hashiya da ke birnin Gabas. Nake tambayar ta ko ta san wani abu game da Sarauniya Maimunatu. Ta zayyane ma Kursiya tsafiyar da suka yi a waya, sannan a ƙarshe ta ce, yanzu kiran nan da ya shigo mani ita ce, bari in kira sai na kunna ƙara yadda duk za mu iya ji. Ta latsa kiran Hashiya, da sallama Hashi ta ɗauka. Zabba'u ta ko tsaya amsa sallama ba ta ce, ina matar? Ga ta nan sunanta Binta. Binta, ana lafiya? Ya iyali? Hashe ta miki bayanin komai aiko? Binta ta ce, eh tabbas ta yi mini bayanin komai, kuma yanzu nan zan sanar da ku duk abin da na sani game da Sarauniya Maimunatu. Sarauniya Maimunatu ‘yar sarkin Bani Hashim ce, ta taso cikin wata irin rayuwa wacce babu wanda zai ci ga mahaifiyarta. Kowa da ya ganta a gaban sarki Jahid Hashim a matsayin ɗiyarsa ta cikinsa, sai dai bai fito ya ce ga mahaifiyarta ba, bayan kuma kowa ya san bai da mata. Matar shi ta rasu tun yana saurayi har a lokacin da ya kawo Maimunatu a matsayin ɗiyarsa. Kowa yana shakkun tambayarsa inda ya same ta saboda tsananin tsoron shi da ake yi. Sarki Jahid Hashim ya ci gaba da renon Maimunatu da kanshi ba tare da taimakon ƴar reno ko kuma wata ƴar aiki ba. Hakan ya sa yarinya ta tashi da wata irin gurguwar rayuwa ta kin mutane. A taƙaice ma take tsananin tsoron shiga mutane. A lokacin da Maimunatu ta cika shekara 10 cif, sarki ya ɗauke ta daga gidan shi. Ya kai ta wani wuri wanda har yau har gobe babu wani malamin tarihi ko masani da zai shiga inda sarki Jahid ya kai Maimunatu. Sai dai mafi rinjaye ana zargin ya kai ta wani ɓoyayyen daji, inda ta ci gaba da rayuwa daga ita sai namun daji. An yi hasashen Maimunatu ta yi rayuwa da namun daji ne, saboda har yau maganar nan da nake miki, komai nata irin da dabbobin dawa take yi.
Bari ki ji wani daɗin abin mamaki ma. Sarauniya Maimunatu lafiya lau take magana da dabbobi. Idan ciwo suke fama da shi tana kallon su za ta gane. Har yau har gobe tana ziyartar inda ta yi rayuwa. A wasu lokutan ma har takan yi kwanakin da sukan kai 10 a can ko fi ma. Bari in ɗan dawo baya. A lokacin da Sarki Jahid ya mayar da Maimunatu can, mutane sun so su tambaye shi inda ya kai ta, amma aka kasa. Har sai lokacin da ya kusa mutuwa, wato ciwon ajali ya kama shi. Da shi da wani babban amininsa mai suna Sabi'u suka tafi inda ya kai Maimunatu ya ɗauko ta. Suna isuwa gida Sabi'u ya rasu. Hakan ya tabbatar wa al'umma wannan yankin cewa duk wanda ya je inda Maimunatu ta yi rayuwa, to shi ma sai ya bakunci lahira. A gaban dukkanin mutane Sarki Jahid ya naɗa sarauta shiga Maimunatu, wacce a lokacin za ta kai shekara 14. Ya tsorata mutane sosai game da duk wanda ya so ɗauka haƙƙinta, sannan ya ba da aurenta ga wani yardajjen hadiminsa, a take aka ɗaura auren. Bayan auren Maimunatu da kwana 3 kacal, Sarki Jahid ya amsa kiran mahaliccin shi. Abin mamaki, ko gezo Maimunatu ba ta yi ba, tamkar ma bata damu da mutuwar ba. Sai da ta cika shekara 17 sannan ta hau ƙargan mulki, inda ta ci gaba da mulki mai cike da zalunci. Duk wanda zai yi laifi da kanta take hukunta shi. Idan tana zagayen gari wani ya gigin fitowa, ranar ya bani, dan sai ya kwana a sijjin, wataƙila ma daga nan ya zama ma'aikaci a masarautar. Gimbiya Maimunatu tana da manya-manyan asirai, wanda kowa ke zargin tafiyar da mahaifinta yi da ita, a can ta samo su. Komai nata irin na mutane ne, ita ba dabba ba sannan ita ba aljana ba. Babu wani abu da take yi irin da mutane, halittar ta kaɗai ce irin tamu. Idan Sarauniya Maimunatu ta ɗaga yatsa ta nuna ki da shi, rayuwarki ta ƙare. Idan ko ta tsira miki idanuwa tsaf zaki iya makancewa. Uwa uba a ce ta ɗaga muryar ta gare ki, zaki iya haukacewa ko kuma wata mummunar cuta ta same ki. A taƙaice dai kake bari ranta ya ɓaci a kanki, shikenan sai a zauna lafiya. Da haka da haka ta hayayyafa, ta haifi maza uku kafin nan ta samu mace, Gimbiya Jidda. Ban san komai bayan ta hayayyafa ba, daga nan ni ma na baro yankin Bani Hashim, na dawo birnin Gabas na yi aure a nan. Wallahi ba komai na faɗa muku ba akan ta, ba komai na sani ba. Domin kuwa kaidinta ya wuce duk yadda zan misalta muku. Sarauniya Maimunatu ta wuce gaban misali. Tunda nake a rayuwata ban taɓa jin ko ganin mace irin ta ba. Ta fi ƙarfin kowa a duk duniya ma baki ɗaya. Ta kai aya a daidai lokacin da kuɗin Zabba'u suka ƙare. Hannu Kursiya ta ɗora a kai tana murza gashinta. Ta ma rasa abin da za ta ce, da gaskiyar boka Fartsi, ashe shi yasa ya tsorata. Toran kishi daɗe, kin dai ji kowace ce Sarauniya Maimunatu a taƙaice. Kursiya ta daka mata tsawa. Dallacin na ji malama ki mini shiru, ki kuma fice min daga ɗaki tun ban soke fushi na akan ki ba. Sumsun Zabba'u ta miƙe, Allah ya huci zuciya kiran kishi daɗe, ba ni na karzo man ba. Ta fice daga ɗakin ta bar Kursiya na ta jeran gwama. Sai kai kawo take daga wannan bango zuwa wancan bango tana tunanin mafita. Tun bayan fitar Zabba'u Kursiya ke ta kai komo a cikin ɗakin ta. Wasu irin daskararrun hawaye take ji sun yi tsaye cak a saman idanta. Su take su fito amma da alama ba su da niyyar fitowa. Hakan yasa ta koma bakin gado ta zauna, zuciyarta cike da ƙuna. Ashe dai da gaske boka Fartsi, da gaske Sarauniya Maimunatu ta fi ƙarfin mu. Da gaske ba mu da ƙarfin aikata komai ga Gimbiya Jidda. To ni ya zan yi? A haka rayuwa za ta ci gaba ‘'yata ba ta da wani ‘yanci a gidan aurenta? Sai a wannan karin idanuwan da suka kifta, wanda suka ci karo da fitar guntun hawaye daga cikinsu. Rayuwa ta yi wa Kursiya kunci. Ita kanta ta sani tunda take a rayuwarta ba ta taɓa jin ɗacin rai irin na wannan lokacin ba. Ba ta taɓa cin karo da abin da ya dugunzuma zuciyarta irin wannan ba. Wai ta zaro daga cikin caji ta latsa kiran Hafsa. Bugu ɗaya ta ɗauka. Da sauri ta zabura ta miƙe tsaye jinyar da Hafsa ta karɓi kiran cikin muryar kuka. Hafsa na lafiya? Me ya faru da ke na ji muryar ki wata iri? Hafsa ƙara ƙarfin kukan na ta yi. Umma na yi ɓari, yanzu haka ina ɗakin kula da marasa lafiya na cikin masarautar Ubaisu. Umma sai kuma ta yi shiru, tana son faɗa mata halin da take ciki amma tana tsoro. Ta tuna yadda Kursiya da Sarki Sani suka jaddada mata ta riƙe sirrin ɗakinta, don ko ta faɗa musu babu abin da za su iya yi mata. Hafsa ɓari kika yi? Na shiga uku na ni Kursiya garin yaya? Aikin wahala yake ne a gidan? Hafsa ta rintsa idanuwanta cike da raɗaɗi da ƙuna zuciya ta ce, ko ɗaya Umma bana aikata komai tun da na zo, ni ma kaina ban san dalili ba. Kursiya ta gyaɗa kanta. Uwar gidanki bata taɓa haihuwa ba ko? Da sauri Hafsa ta bata amsa. Abin ku ga mai irin halin juna. A take ta gano daga inda matsalar take, ta fara sake-sake a cikin zuciyarta. Ki yi haƙuri ki daina kuka Hafsa, za ki samu lafiya ba da jimawa ba. Na tabbata za a baki kulawa sosai a Ubaisu tamkar kina nan Bilba. Na san ko na ce mu zo mu duba ki mai martaba ba zai amince ba, saboda sarkin Ubaisu zai ga kamar an raina nasu. Ki yi haƙuri kin ji? Sai da ta tabbata ta rarrashi Hafsa sannan ta yanke wai cike da tausayin yarta. Kawai ba ta da yadda za ta yi ne, da kuma gorin da za a mata ta amince ta dawo da ɗiyarta gabanta a matsayin ƙaramar bazawara. A gaban boka Fartsi suka bayyana ita da Zabba'u. A ƙagar take dan jin yadda za su yi kuma, babu jimawa sai gashi ya bullo a gabansu. Fuskar nan tashi kamar koyaushe babu annuri a cikinta. Ina fatan a yanzu ba kya buƙatar ƙarin bayani game da Sarauniya Maimunatu. Idan har akwai to ina sauraron ki. Menene baki fahimta ba a kaf tarihin da kika samu? Cikin rawar labba Kursiya ta ce, ɗaiɗaikun abubuwa ne na fahimta bokana. Shin ita Sarauniya Maimunatu ba ta da uwa? A wani daji ne Sarki Jahid ke kai ta? Me yasa yake kai ta? Na ji an ce kaf ɗabi'unta irin na namun dawa ne. Ta jima kafin ta iya na mutane. Me yasa? Boka Fartsi ya gyaɗa kanshi, sannan ya rintsa idanuwan shi a hankali ya buɗe. Ya hura hanci haɗe da taunar leɓen shi na ƙasa ya ce, Sarauniya Maimunatu mutum ce sai dai ba kamar kowa ba, saboda akwai sarkin maita da mugun sirri da take da shi. Haka zalika tana da uwa kamar yadda kika sani ba a haihuwar mutum babu uwa. Na samu labari daga manyan aljanu cewa Sarki Jahid mutum ne mai tsananin ƙaunar matar shi kafin ta rasu. Hakan yasa tun bayan rasuwa ta bai sake yin wani auren ba, sai dai abin da mutane ba su sani ba shine.
Akwai uwar biyu da yake yawan kai mata ziyara a wani ƙurmuzin daji mai suna Dumburzu. Ya gano wannan dajin ne ta dalilin zuwar mishi da uwar biyu ke yi a cikin kowane baccinsa. Ta nunar mishi da soyayya da haka ta lubbace shi. Ta ja shi har inda take rayuwa ita kaɗai a dokar daji. Uwar biyu ba mutum bace, muguwar mayya ce mai tsananin tasiri. Sannan a hankali Sarki Jahidi ya fara tarawa da ita har ta samu juna biyu, inda ta haifi 'yan biyu duka mata, kuma kamanninsa ɗaya ko kaɗan ba su da bambanci. Sai dai aka samu akasi, ɗaya ta samu sarkin mutum, ɗaya kuma zallar mayya ce. A nan fa rikici ya fara shiga tsakaninta da Sarki Jahidu. Shi bai taɓa haihuwa ba, ita ma ɗin bata taɓa haihuwa ba. Dukkansu sai suka ɗora soyayya suka wannan 'yan biyun. Bayan sun yi wayo ta nemi ta bashi yaran shi, amma sam ta ƙi, ta nuna bata san wannan maganar ba. A ƙarshe dai suka sasanta, shi ya karɓi Hassanan mai suna Maimunatu, yau uwar gidan shi da ta rasu ta kwara. Ita kuma ta ɗauki Usaina ta yi mata suna da Bal'isa, kasantuwar dama ita babu sarkin mutum ko kaɗan a jikinta. A inda uwar biyu ke rayuwa daga ita sai namun dawa, ta zame musu tamkar uwa kuma shugabansu. Duk abin da ta saka su sai sun yi, abin da ta hana su kuwa ba sa tunkara aikata shi. Tafiyar da Sarki Jahidi da Maimunatu sun yi yarjejeniya kan cewa zai riƙa kai ta wurin uwar biyu ziyara, ya kuma amince da hakan. Wannan shine takaitaccen bayani game da abin da baki fahimta ba a cikin rayuwar Sarauniya Maimunatu. Dan nauyi ajiye zuciya Kursiya ta sauke, tana jin gabanta na tsananta bugawa. Boka Fartsi ya ƙara kallon Kursiya a karo na biyu ya ce, Sarauniya Maimunatu ta fi ƙarfi na, ta fi ƙarfin duk wani tsafi nawa. Don haka ni ba zan iya wa diyarta komai ba, amma idan za ki iya, ga fili ga mai doki, ku tashi ku tafi. Cike da takaici Kursiya ta miƙe, Zabba'u ta mara mata baya. Shi kanshi Boka Fartsi ji take ta mugun tsanarsa a daidai wannan lokacin. Ga takaicin barin da Hafsa ta yi, ga kuma takaicin babu wani mataki da za ta iya ɗauka. Tun dawowar ta gida ta kasa zaune ta kasa tsaye, haka har mai martaba ya aiko kiranta. Sai da ta kikkimtsa kanta sannan ta tafi wurin shi. Gaishe shi dai bayan ta zauna bisa sofa, Sarki Sani ya ƙaraso inda take. Ya dube ta sosai haɗe da kamo haɓata da hannun dama. Kursiya, ba tun yau na fahimci sauyawar yanayinki ba, ba tun yau na gane kin ajiye damuwa a cikin zuciyarki ba. Na fahimci tarin kunci a fuskarki, wanda na tabbata kai tsaye daga cikin zuciyarki suke. Ya duka a gabanta. Amma me yasa? Me yasa Kursiya ke ajiye damuwa a cikin zuciyarki? Bayan kin san kina da ni. Ki faɗa mini kowace irin matsala ce, ni zan warware miki ita komai tsananinta, na yi miki alƙawari. Duk yadda Kursiya ta so ta ɓoye damuwar ta ta kasa. Bata san sanda ta faɗa jikin shi ba tana ƙoƙarin shanye kukan da ke zo mata. Amma ina, tuni mai martaba ya ji ɗumin hawayenta aka faɗa shi. Da sauri ya hau bubbuga bayanta tamkar wata ƙaramar yarinya. Ki daina kuka Kursiya, dan Allah. Ki daure ki faɗa mini matsalarki. Kuka bai da wani amfani face ƙara miki wata cutar. Sai a sannan Kursiya ta ƙoƙarta raba gangan jikinta da mai martaba. Ta kalle shi sannan ta sunkuyar da kanta ƙasa. Tana gurin haɗa ido da shi kuma ta masa ƙarya. Dan ba wuya zai iya gane ta. Ranka ya daɗe, yau kimanin wata 2 kenan da auren Gimbiya Hafsa, amma tun bayan nan na gaza samun nutsuwa. Zuciyata a kullum faɗa min take ‘ya Hafsa na cikin damuwa. Idan bacci na kwanta kullum sai na yi mafarkinta, wai tana neman taimakon mu. Na yi duk iya ƙoƙari na don ganin na fahimtar da zuciyata na ƙaryata ta, amma abin ya gagara. Kullum daɗe yawaita ma yake yi. Wannan dalilin yasa nake cikin damuwa, na kasa kwantar da hankalina, kuma ban faɗa maka ba don na san babu abin da zaka iya min da ya wuce ka bani haƙuri. Ta dakata daga nan tana karanta yanayin shi. Rasa ma abin da zai ce mata yi, bai san ta inda zai fara ba. Sai dai kuma ta halin kaka yana sanya kwantar ma Kursiya hankali. Ya kama tafin hannunta na hagu ya saka a cikin nashi na dama. Ya ce, wannan kuma duk sharrin sheɗan ne Kursiya. Kin san shi sheɗan ya ƙi jinin ya ga an zauna lafiya. Ya tsani ya ga an yi aure bai ɗarsa damuwa a zukatan mutane ba. Kin ga ai yanzu idan kika nemi araba auren shi ya sami yadda yake so. Ya yi galaba a kanmu. Sannan a ƙarshe ya raba zumunci. Da ɗaɗɗan zumuncin da ke tsakanina da Sarki Abdulrahmanu. Ya mayar da Hafsa bazawara wacce ba lallai ba ta auru. Kin san tsarin gidan sarauta, kin fi kowa sani. Abin zai zama abin gori gare mu da ita kanta Hafsar. Dan haka ki yi haƙuri, na tabbata babu komai wallahi, Hafsa na samun kulawa sosai, tamkar a nan take. Ki kwantar da hankalinki, idan ba ki tare da ita ai Allah yana tare da ita. Kuma duk sanda yake mata yafi ki, ke iyakacin ki haifarta, shi kuma halitta ta yi. Kar in sake ji ko ganin ki a damuwa, kuka ki daina, walwalar ki ta dawo. Ki mayar da komai tamkar ba a yi ba, kin ji ko? Kanta ta daga tana share kwallarta, ita ta san me yake damunta, ita ta san a wani hali diyarta take. Kawai dai tana sauraron mai martaba ne. Kwana 3 Hafsa ta yi a ɗakin kula da mara lafiya aka sallame ta, tare da bata sharuɗa da dama akan yadda za ta kula da kanta. Tana kwance ta ji shigowar Jidda, motsin ta haɗe da ƙamshin turarenta ne yasa ta gane ita ce. Dan dama can ba yi mata sallama take yi ba. Ƙara noƙe kanta ta yi kamar bata san da shigowar Jidda ba, sannan Jidda ta ƙara so gabanta. Na ji an ce abin da yake kumansa ya bare, to Allah ya tsaye kanki. Shawara na zo na baki Hafsa, tun wuri ki koma asibiti a juyar miki da mahaifa. Saboda ko ba a juyar da ita ba da kanta za ta lalace tsaba zubewar ciki. Ki rinƙa wahala kenan a duk sanda cikin ki zai zube. Gwara kawai ki magance wahalar tun wuri ki iyakance ta. Ba ta jin za ta iya ƙyale Jidda tana faɗa mata wannan maganganun. Cikin ƙarfin hali tana ciccije leɓe ta tashi zaune. Ta kalli Jidda sama da ƙasa sannan ta ce, "Oh, ashe ma da sanin ki ciki na ya bare. Ashe har kin san cewa ciki na zai ci gaba da barewa. Komai kika taka zai karye. Kuma idan Allah ya ce ɗana zai shaƙi iskar duniya ke baki saki hana shi ba. Mugun abin ki zai koma gare ki. Wato ke yadda yake juya shine yake hasada ni ma kar in samu haihuwa ko? Baki isa ba, Allah ya fi ki."
A hayye na nayi, Jidda ta faɗa da murmushi a fuskar tana tafa hannaye. Sai yanzu ne kika san akwai Allah, Hafsa? Dukkanin sirrin ki cike suke a tafin hannuna. Duk kalan makircin ke da uwarki babu abin da ban sani ba. Ki a taƙaice har sirrin yadda aka yi auren na sani. Da kuma 'yar uwarki da uwarki ta kashe duk dinki aure Yarima Abu Sufyan. Sai dai Allah ya sa ba za ki taɓa auren nashi ba. Idan kina tsammanin wa'annan sirrukan ba su zo ba, to kin yi banzan tunani. Na san komai, na san zaluncin Kursiya, na san tsafinta. Sai dai abin da bata sani ba ke ma kuma baki sani ba. Dukkan abin da take takama da shi gidan shi ta zo. Idan ta ce za ta iya, ga fili ga mai doki. Tana gama faɗin haka ta juya ta bar ɗakin tana sakin murmushi. Tana tuna yadda ta da mahaifiyarta ta kitsa mata wa'annan maganganun. Tana fita Hafsa ta fashe da kuka, yau ta ji sirrukan da ita kanta bata san da su ba. Har ga Allah bata san da haɗin bakin Kursiya a mutuwar Gimbiya Sa'adiya ba. Sai dai kuma bata yi mamaki ba. Dan ita kanta ta jima tana zama tana kisma mutuwar Sa'adiya da kuma kalan makircin da mahaifiyarta ta yi kafin mutuwar yarinyar. Sai ta tabbatar da lallai haka din ne. Umma, ashe za a iya haɗa baki da ke ayi kisan kai? Me yasa? Gashi nan tun a duniya ni kam na fara girba abubuwan da na aikata. Kin cuce ni, Umma Fulani, ta kuma fashewa da kukan. Duk wani tunani da Kursiya za ta yi neman mafita ta yi, amma babu abin da ta tsinta a ciki. Ba ta jin za ta iya haƙura, saboda a kaf tarihin rayuwarta bata san wani abu shi haƙuri ko yafiya ba. Takan turje ko da a ce za ta wahala in dai za ta ƙwata wa kanta fansa. A yanzu ma ji take duk wuya duk rintsi za ta iya jurewa, in dai hakan zai sa ta ɗauki fansa, amma ta yaya? Amsa da ta gaza samu kenan, ta canza hannun tagumi zuwa nadama. Idanuwan ta kafa aure ɗaya, fuskar nan ta ko kaɗan babu alamun imani a ciki. Zabba'u ce ta shigo har ta nemi wuri ta zauna, amma Kursiya bata san da wanzuwarta a cikin ɗakin ba. Ranka ta kafa hankalinta ya ɗauke ta ɗab, ya kai ta ga yadda za ta sama wa kanta mafita. Shiru ya ratsa ɗakin, Zabba'u na bin uwar gijiyarta da kallo. Sun jima haka kafin ta ce, "Ranki shi daɗe, barka da yamma." Shiru ya biyo baya. Ta sake maimaitawa, nan ma shiru. Sai da ta ɗan bubbuga ta kaɗan sannan ta zabar da sunan Sarauniya Maimunatu a bakinta. Cikin mamaki Zabba'u ke kallonta. Zabba'u, yaushe kika shigo? A je zuciya Zabba'u ta sauke haɗe da faɗin, "Na ɗan jima zaune a nan, ranki shi daɗe, duk baki sani ba. Har gaishe ki ne miki magana amma shiru. Na rasa gane dalilin da yasa zancen matan nan ya gagara fita daga ranki." Kursiya ta kiɗa kanta ta ce, "Zabba'u, duk wata hanya da zan bi dan ganin na yi yafiya na yi, amma na kasa. Duk da cewa Boka Fartsi ya jaddada min cewa ba zan iya ja da Sarauniya Maimunatu ba, amma na kasa yadda in haƙura. Hafsa ta yi ɓari na biyu kenan daga zuwan ta gidan can, kuma duk kaidin Sarauniya Maimunatu ne. Da haka yake so na manta da waccan makiran matar? Da haka ne zan iya haƙura in fita shirginta? Ba na jin ko kaɗan zan iya daurewa, Zabba'u. Ya zama dole na ƙwaci fansa kuma da halin ƙaƙa." Mamaki ƙarar a fuskar Zabba'u ta ce, "Ranki shi daɗe, kafa ki abin da zai jaza miki masifa. Ba a baki ɗaya kika ji labarin Sarauniya Maimunatu ba." Zabba'u kenan. Ina shakku, sai dai hakan ba shi zai hana ni ɗaukar fansa ba. Wallahi sai inda ƙarfi na ya ƙare. Ko da a ce hakan yana nufin zara numfashi na ne. Zabba'u ta zabura haɗu da miƙewa tsaye, ta fara tsorata da Kursiya. Ta ma rasa yadda aka yi ta zaɓi ɗaukar fansa ga matar da tafi ƙarfin har uban gidansu Boka Fartsi. Amma ranki shi daɗe, ta ina zaki fara? Dare gefen baki Kursiya ta yi, wanda ya tabbatar wa Zabba'u cewa lalle ta samo mafita. Masha Allah, Allah ya bawa mai rabo sa'a. Duka mawada ba gajiyawa ba ce. Zan je har yankin Bani Hashim, zan je wurin Sarauniya Maimunatu, za mu daidaita kanmu. Da waye da dabara zan je dajin Dumburzu, zan ga uwa biyu mu daidaita kanmu. Zaro idanuwa sosai Zabba'u ta yi, ta ma kasa farta komai tsabin mamaki. Zan lubbace ta sai ta aminta da ni. Da sauri Zabba'u tamkar tana jiran ta a wannan gabar ta ce, "Amma ta yaya zaki iya cin nasara ga manyan macen da ba mutum ba? Ta yaya zaki iya shiga tsakaninta da yadda gudan jininta?" Murmushi Kursiya ta yi, "Ni ma kaina ban sani ba, ban san ta yaya hakan za ta faru ba. Ina fatan samun nasara, ina ji a jikina kuma zan yi nasara. Goyon bayan ki nake nema, tafiyar tana buƙatar mataimaki. Idan har kika amince muka yi aikin nan tare, za ki samu kyauta mai tsananin tsoka. Amma baki sani, ko a ci riba ko kuma a faɗi, a ci har da uwa." Sosai Zabba'u ke jin tsoro, sai dai san bata gaji asara ba. Menene asara? Tana ji tana gani kyautar Kursiya ta kubuce mata. Hakan yasa ta aminta da zancen, tare da ɗaukar alƙawarin duk wuya duk rintsi sai sun gudu tare sun tsira tare. A rayuwata ban taɓa yadda da kowa ba, ciki kuwa har kaina. Amma abin mamaki sai na ɗauki kafatan yadda na ɗora a kanki. Na yadda take Zabba'u, sosai kike son farin ciki na, sosai kike son ganin nasarata. Murmushi Zabba'u ta jin irin yabon da Kursiya ta yi mata. Da gaske tana ƙaunar Kursiya har cikin zuciyarta. Daga ina za mu fara? Kursiya ta ɗan yi shiru jim sannan ta ce, "Mu fitar da ranar tafiya yankin Bani Hashim. Yaushe kenan ranki shi daɗe? Ba na son abin ya ɗauki lokaci, zan san yadda zan yi da mai martaba." Zabba'u ta ce, "To ya zami da Boka Fartsi, ko ba dole sai ya sani ba?" Ta bi baki Kursiya ta ce, "Shi da baki shi kin ji ya ce wannan matar tafi ƙarfin shi. Babu abin da zai iya yi mana. Sai yi mini gatsiwai ga fili ga mai doki. Shine nake so na bashi mamaki ya gana wa aikin ba tare da tsafi ko sihiri ba. A wannan karan da kaina zan yi, ko kaɗan bana neman taimakon shi. To amma ya isa haka Zabba'u, kake wani damu. Alƙawari ne da ɗaukar kaina na cika wannan aikin, zan kuma yi shi. Don haka bana so ki sako tsoro ko fargaba a ciki." Ta miƙe a bisa kafafunta. "Zan yi saurin mai martaba, zan tsara shi game da tafiyar. Kuma yake nan a yau ɗin nan zaki sani. Idan ta yiwu to akwai yiwuwar mu tafi gobe." Tare suka fice daga ɗakin ita da Zabba'u, kai tsaye ta wuce farfajiyar mai martaba, kuma ta yi sa'a dawo shi kenan daga fada. Simi simi Kursiya ta zauna a kusa da shi. Ganin yadda take ƙasa ƙasa da ido, yasa ya fahimci akwai dalilin zuwanta.
Ya dawo kusa da ita ya zauna haɗe da kama hannuwanta ya riƙe. Fulani, lafiya dai na ganki haka ko? Daidaita muryarta ta yi sosai ta yadda ba zai fahimci akwai ƙarya a cikin maganar ta ba. Ta ce, wata alfarma na zo nema a wurin karan kai daɗe, ina fatan zan samu. Da sauran shi yana in ina ya ce, na yi miki alƙawari zan yi komai tsananin koma meye, ki faɗa kawai kanki tsaye. Ta ɗan marji fuskarta da tafin hannun dama. Wata tafiya nake so na yi mai tsayi, wacce za ta iya ɗaukar mu har kimanin kwana 10 ko sati 2. Za ta iya yiwuwa ma ba za mu kai hakan ba. A ƙiyasce ne na lissafa kwana 10 ko sati 2. Ina fatan kaka tambaye ni inda zan tafi, kamar yadda nake tsammanin ba za ka nemi sanin dalilin tafiyar ba. Cike da mamaki yake kallon fuskarta, ya marasa abin da zai ci. Ta ci gaba da cewa, na maka alƙawarin ba zan je inda bai dace ba, ba zan aikata abin da bai dace ba, sannan ba ni kaɗai zan yi tafiyar ba, ni da Zabba'u ce sai kuma direba. Sai a sannan Sarki Sani ya iya haɗiyar yau, bai ma san ta inda zai iya musa mata ba, ko kaɗan ba kuma zai iya tambayar ta komai game da tafiyar ba. Hakan ya sa ya jinjina kanshi cike da gamsuwa da kuma amincewa da maganganunta. Ya ce, babu komai Fulani, fata na a koda yaushe shine in ganki cikin farin ciki. Na tsani ganin fushi ko ɓacin ranki, duk wani farin ciki naki shine nawa. Ina fata za ku je lafiya ku dawo lafiya. Na yarje da amincewa ta ku tafi duk sanda kuka shirya. Da gaggawa Kursiya ta isa gare shi ta bashi kyakkyawar runguma. Wata irin dariya take saki da ita kanta sai da ta yi mamaki. Har yanzu hankalinta bai gama kwanciya da tafiyar ba. Ita kanta ta san ta tafka babban kuskure na kirkirar wannan tafiya. Za ta je wurin matsafiya ba tare da ta shirya wa komai ba. Sai dai kuma a wani bari na zuciyarta tana jin cewa 100% ta aminta da tafiyar. A ganin ta komai zai zo mata yadda take so. Gobe da sassafe nake son mu tafiya ranka shi daɗe, sai dai ban shaida ma abokiyar tafiyar tawa ba. Dama ina jira har sai na faɗa maka ne idan ka amince sannan na sanar da su. Daga kanshi Sarki Sani ya ce, a sanar da su yanzu, ni Sarki Sani na amince, Allah ya sa a je lafiya a dawo lafiya. Amin hubbina. Gaskiya samun miji kamar ka a daidai wannan lokacin ba abu ne mai sauƙi ba ranka ya daɗe. Ina alfahari da kai sosai da sosai. Ta miƙe haɗe da tafiya ta bar ɗakin, tana ji sosai ta fi kowa da ci da abokin rayuwa. Bayan ta koma ɗakin ta kira Zabbawa a waya ta shaida mata yadda suka yi mai martaba. Sannan ta umarce ta kan cewa ta je ta faɗa wa direba maganar tafiyar. Suna gama waya kuma ta latsa kiran Hafsa. Bayan ta ɗauka suka gaisa sannan ta mata ya jiki. Jiki da sauƙi Umma, amma na dawo ɗaki na. Hafsa ta faɗa cikin ƙarfin hali sosai. Haka nake son ji Hafsa ‘yar lelina. Dama faɗa miki zan yi akwai tafiya da zan yi gobe da safe. Zan iya yin sati 2 kafin in dawo. Da sauri Hafsa ta ce, Umma har ina ne zaki tafi na sati 2? Kursiya ta sassauta murya cikin rarrashi ta ce, neman dacewa zan tafi Hafsa. Zan tafi neman miki warakan matsalolin ki ne. Duk da cewa har yau baki taɓa fitowa fili kin faɗa min halin da yake ciki ba, amma na sani, na san komai Hafsa. Hatta cikin ki da ya zube sau 2, duk makircin Jidda da uwarta ne. Don haka ni zan nuna musu na iya. Duk abin da suke ji da shi zan iya da su. Zan tafi gobe ko ni ko su. Ba ta rufe baki ba Hafsa ta fashe mata da kuka. Umma kar ki je dan Allah. Ba na so ki jefa rayuwarki a cikin hatsari, ba zan iya ja da mahaifiyar Jidda ba. Ni na yadda zan ci gaba da zama a haka, na dai tabbata ba zan taɓa dawoma a cikin kunci ba. Akan in je in rasa ki gara ni in wahala. Murmushi Kursiya ta ce, Hafsa kenan, baki san komai ba. Har yanzu ki yarinya ce. Kina tunanin masifa da bala'i irin na sarauniya Maimunatu zai sa ki sami yanci a matsayin ki na matar sarki? Ba za su taɓa bari ba har sai idan an ɗaukan musu mataki. To na ji Umma, amma yanzu ta ina zaki fara, ina ma zaki je? Kursiya ta taɓe baki cikin halin ko in kula ta ce, kai tsaye zan tunkari sarauniya Maimunatu ne. Zan kaskantar da kaina a wurinta har in samu nasarar haɗuwa da uwar biyu. Hafsa ta ƙara ƙarfin kukanta. Ni dai gaskiya ina jin tsoro Umma, da dai zaki haƙura ki ban maganar da na ji daɗi, wallahi har ga Allah na yafe miki. Kursiya ta dakatar da ita daga nan. Kar ki nemi ɓata min rai Hafsa, tafiya dai ba gudu ba ja da baya, sai mun yi waya. Daga nan ta latse waya tana jin haushin Hafsa, sai dai zuciya tana mata kunci kukan da ita ke yi. Ba ta da zaɓin da ya wuce wannan ɗaukar fansan ne. Washe gari tun wurin ƙarfe 6 na asbahi suka gama shiri. Sai da Kursiya ta yi bankwana da mai martaba sannan ta dawo ɓangaren ta. Ta fesa turare haɗe da gyara tukuwar gashinta da ɗan shige, ta fito ta waje. Ta ɗauki jakarta da waya ta kama hanyar fita. Ko da ta fita ta samu Zabba'u da direba ita kaɗai suke jira. Ma'aikata na tarar suna kwasa gaisuwa, amma babu wanda ta kalla. Ta shige cikin mota suka kama hanyar tafiya. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida, a nan za mu kwana. Game da batun gasa, idan ba ku manta ba a jiya na gaya muku cewa an samu ƙarin 5,000, sai dai ba mu san ko daga waye ba, domin wanda ya aiko bai bayyana mana cewa shi ya aiko ba ko ya ba mu shaida aikowa. Sai dai a yau ‘yar uwa Aimana Khalifa, wacce tun a farko ita ma ta yi alƙawarin yi mana ƙari. Ta bayyana min cewa ita ta aiko inda ta turo min da shaida wanda ya tabbatar da cewa ita ce ta aiko mana da kuɗin. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar ƙauna. Wanda shi ya kai jimillar kuɗin gasa naira 123,500. Allah ya saka da alkhairi. Bayan haka wata ‘yar uwa ‘yar tsakar gida mai suna Aunty Baby, ita ma mun yi magana da ita akan cewa za ta yi mana ƙari. Na ba ta account number, da fatan Allah ya ba ta iko, Allah ya saka da alkhairi. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo kashi na 15. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.